Yanzu haka ga mu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa wanda yake jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya, domin kawo muku damben da za a fafata yau Lahadi, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara 2024, a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa, inda za mu kawo muku dambe tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda Ogan Boye da shi da Dogon Ɗan Gunda wanda ya zo daga Gurmaɗa, wanda shi ne zai fafata damben Alasan a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Kuma a wannan rana za mu kawo muku shahararrun wasanni na dambaye. Kamar yadda kuke kallon filin, mutane sun fara cika a wannan gidan dambe, kuma harami ana harami har yanzu na shigowa wannan gidan dambe domin kallon irin waɗannan ƙayatattun wasanni za a fafata a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Masu kallo, domin kallon irin wannan shahararrun wasanni na dambe a wannan rana Talati, za ku bibi tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV, sannan ku bi tashar mu ta YouTube mai suna Matatar Gaskiya domin kallon irin ƙayatattun wasanni da za mu kawo muku a wannan ranar Talati a wannan gidan dambe da Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Idan kun kula, za ku ga mutane sun fara shiga wannan gidan dambe, harami ana shiga wannan gidan dambe domin kallon irin wannan ƙayatattun wasa da dambe da za a fafata. Masu kallo, ni zan kawo muku wannan dambe, sunana Aliyu Muhammad.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Yanzu haka gani tare da Autan Auta, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Autan Auta, akwai wani bawan Allah wanda ake kira Abdul Kwaru, abokin Alhassan wanda yake nan Maraban Nyanya. Abdul Kwaru, abokin Alhassan, ya ce a baka ₦2,000 ka sha ruwa saboda ƙoƙarin da ya kana yi a dambe, da kuma ya ce ya ga duka abokan damben ka ba sa baka dambe. Ya ce wai to ka hau sama mana, tunda ƙananan ƙananan ba sa baka dambe. Me zaka ce wa Abdul?
Gaskiya na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai sosai. Muna so kuma a ƙara taya mu da addu'a sosai sosai kuma.
Gashi ya ce a baka 2,000, ga 2,000 ka karɓa. Ai Abdul Kwaru, ga 2,000 da kace a bawa Autan Auta, da kace a bashi ₦2,000 saboda ƙoƙarin da yake yi, ga 2,000 ta zo hannunsa. Muna guda wai ka ƙara godewa Abdul Kwaru.
Abdul, na gode sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ɗazu ma ya zo gidan damben nan ma ya liƙa mun mayan 200 da aka ɗauko kiɗana. Na gode sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
To masu kallo, mun gode. Ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya aiko ɗan dambe saƙo. In ya aiko, insha Allah rabbi za a zo a bashi wannan saƙo. Muna godiya Abdul, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya za mu ɓata wayar wallahi.